Malam, ka kau da kai da sauran jama'a waɗanda ke ta tsegumi da cece kuce a midiya. Mu ci gaba da abin da ya dame mu.
Gaskiya.
Wannan zahin bugu ne ke sa su wannan shure-shure.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne.
Gaskiya.
Ai ka san dama na ce ba a bugun mutum a hana shi kuka.
Ƙwarai kuwa.
Ai abin da matakin da za mu ɗauka shine wannan hayaniyar duk sadda suka gama, ai na gaya maka alaramma, da sun gama hayaniya ku riƙa gaya min, ku ce to sun gama wannan, sai a ballan masu wuta a jefa masu, mu kuma mu zo mu ci gaba da tafsirin mu.
Gaskiya ne.
Saboda suna dan hidda man kewa, su nike kallo ina dariya maimakon comedy.
Suna fadda kewa.
Yawa, suna fidda kewa. Kawai zan ga mutum ya ɗau zafi a dubu, ina ta surutu, yana kumfan baki, kuma littattafan bai san su ba.
Kuma malam, ko a Qur'anin ma ɓanna suke.
Eh, a Qur'anin ma banna suke. Zan na a
Wanda ke ta ƙoƙarin kawo wani asulusu a cikin UC.
Eh, naji wannan masu rauna ko wanda shi ya mai jan baki hada rawani.
Ya haɗa rawani.
Eh, shi ya matsala hada Eh, zannan kuma aye suka yi mata kai da gindi.
Ya shiga ya bar. Ƙwarai kuwa.
Kuma kwanan nan muka wuce Yusufa.
Ƙwarai kuwa.
Muka yi dalla dalla da wannan wurin muka wuce shi. To abin da ya sa su ba ga Qur'anin ba, ba kuma ga hadisan ba.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa aka ga duk hadisin da zan kawo hujja da shi, sai na tabbatar hadisi sahihi cikin littattafan da suka yadda da su.
Gaskiya ne.
Yanzu ai kaga hadisin da na kawo na jiya, wanda muka ce to ga DJ cikin hadisin ku, kuma annabi Allah ya gaya mana cewa bai koyar da shi waƙa ba. To su kuma ga DJ da kiɗi da waƙa duk gaya cikin Sahihul Bukhari, gaya cikin Irwaul Ghalil, gaya kuma cikin mi, gaya kuma cikin Ibnu Majah, wanda ingantattun hadisan da suka yadda da su. Eh?
Haka yake, gaskiya ne.
To abin da ya rage hede zage-zage, kuma ga ya abin a cikin littafi.
Ya rubuce.
Kuma ƙaryata Qur'ani ne, tunda Qur'ani ya gaya mana cewa ma allamnahu shi'ra ma bagila.
Gaskiya ne.
Da kun san ma a hadisin abin da ake nufi da ghazal, wanda a cikin hadisin an yi magana cewa ya kamata a samu ghazal da zai je ya waƙa. Ghazal fa ƙwararre ne na waƙa, amma mai yi ma mata waƙa, wanda zai zo yana siffata su, yana masu yabo, yana ambata abubuwa.
DJ da yake.
DJ yau mata kawai shine ghazal da Larabci. Kuma ni abin da nake so, idan na fassara maka hadisi a batta baka yadda da ni ba, dan Allah duk inda ka san wani babban malami na hadisi na gaskiya, ba irin waɗanda ake tsakuro mawa ba, ka san wanda kaga suna karanta irin su Bulugul Marami, su Riyadus Salihin, wannan ƙananan littattafan, kamar fa juz'i ne yaro sai a yi mai juz'in amma sai a bashi.
Haka yake.
Shin tunda aka yi mai juz'in amma aka bashi, ya san wala tujadilu? Ya san wa muslim? Ya san hemim? Juz'in amma aka yi mashi.
Ƙwarai ku.
To shine ake yi musu cikin Bukhari da Muslim din ne da sauran manyan littattafai, wannan sai hawo sitta, sai a tsakuro musu, a tsakuro musu, sai a tada littafi a sa mai Bulugul Marami, sai a tsakuro can, a tsakuro can, sai a tada musu a yi musu Umdatul Ahkam, sai a tsakuro can, a tsakuro can, sai a tada musu, sai a musu littafi a ce wannan littafin sunan shi kaza na gyaran ibada. To shi aka saida musu, su suka iya duk wata kalma mai nauyi wurin fassara sai a yi musu fassara ta ƙasa da Larabci mai sauƙi.
Gaskiya ne.
Shine dan sharhin da ake yi gefe. To idan muka ɗauko cikin abu Bukhari, tunda ba su san shi ba, sai su riƙa cewa ƙarya ne. Alhaji shi kuma wannan kiɗe-kiɗen da waƙe-waƙen wurin biki, ka je ƙasar Larabawa ai suna yi, kuma abin da suka kawo hujja da shi waɗannan hadisan suka kawo hujja.
Gaskiya ne.
Suke yin kaɗe-kaɗen a wurin biki. To amma mu nan asali kaga ai Qur'ani ya fara shigowa ta Borno, saboda haka ba al'adar mu bace wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, duk mutumin kirki gidansu ba a yi.
Ƙwarai ku.
To sun san in suka ebo wannan hadisan aka sa ciki za a kyamaci abun, shi yasa ba a ebo musu ba. Shi yasa da an ebo cikin manyan littattafan aka faɗi abun, sai su ce ƙarya ne, babu, malam bai taɓa faɗi ba. To ai bai san shi ba.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Bai.